Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaman Gidanmu, kashi na 31. Tana zuwa Hajiya ta tayi ta rungume ta cike da farin ciki. Falo ta ji hannunta suka fito ganin Abdul na sallah a ɗakin. Haka Hajiya ta tasa ta ta nemi ta godiya da nasihu tare da roƙonta alfarman ta dage wajen ganin Abdullah ya daina wasa da ibadar shi. Suna nan zaune ya fito ya nufi ɓangaren malam. Sun kusan kai wajen awa 1 suna hira da Hajiya kan te mata sallama. Ta tafi ɓangaren mamanta. Tana zuwa da mama Fati ta riga ta haɗa mata ruwa mai zafi. Tana shigowa ta ce maza ta nufi banɗaki ta gyara kanta. Cike da kunya haka Asma'u ta nufi banɗakin. Ko da ta fito, maman Fati ba ta ɗakin, rigar jikinta ta maida tunda duka kayanta na mota. Yunwa ta ji tana ji sai ta haɗa ci ta sha kafin ta kwanta. Bata koma ɓangaren Hajiya ba ganin dare yayi. Maman Fati kuma tana ɓangaren malam. Cikin su Fati da Mahmud ta shige bayan ta yi ada bacci, su ma ta shafa musu. Wayarta ta kashe, sai gobe za ta kira Aisha su yi magana. Ba ta ƙara saka Abdullahi idan ta ba sai da safe da ta je gaida malam. Ido kawai ya sakar mata yana kallon ta, ita kuma sai ta ji kunya. Da ƙyar ta gaishe shi ya amsa yana ƙara sa mata ido. Wanka kaɗai suka yi, bayan sun karya su malam suka tara suka yi musu nasiha kafin su umarci Mamman da ya tuka su zuwa gidansu. Bayan malam ya ba mu Abdullahi kiɗin gidan. Sanin bai zo da kaya ba sai ya duba kayan shi da kenan. Aka zuba a mota bayan an kwashe duk kayan Asma'u daga motar Abdullah. Kafin su tafi sai da Abdullah ya sallami Emeka, ya ce ya koma Fatakwal, shi ba yanzu zai dawo ba. Bayan ya kuma gargaɗe shi da kare kuskure ya sanar da Wasila inda yake. Akwai amana sosai tsakanin shi da shi, ya tabbatar mai da cewa insha Allahu ba wanda zai faɗa ma. Babu rakiya kowa Asma'u ta isa mahallinta. Ta yi mamakin irin dukiyar da aka narka mata bayan kuma Abba ya bata sadakinta a hannunta, ya ce hakkinta ne. Da ta faɗa mamanta sai ta je ta saka su a banki. Ita da Abdullah suka shiga da duka akwatunan ciki bayan sun sallami Mamman. Shi ya taimaka mata suka share inda yake da kura tunda ya ga ba ta jin daɗin jikinta. Suna gama suka yi wanka, Abdullah kwanciya yi saboda ya gaji. Ita kuma ta fito falo da wayarta a hannu. Tana sanye cikin riga da siket na atamfa. Cikin kayan akwatinta ne. Ammi ta kira suka gaisa inda take sanar da ita tana gidanta. A ja Ammi ta yi sai ta kwarara ma'u kafin su yanke kiran. An ta amarya ta kira suka yi magana, sai kuma ta kira Abba. Shi ma suka gaisa cikin kunya ta ce ga ta a ɗakinta. Albarka ya ta saka mata. Aisha ce ta ƙarshe wacce tana ɗaga kiran ta fara sakin guda tana shakiyanci da dariya. Ma'uji take yi tana ƙara ƙaunar Aisha. Aisha sai da ta yi kamar ke kukan daɗi sanda Asma'u ke sanar da ita ga ta yau zaune a ɗakin ta na aure. Ihu Aisha ta saki kafin ta ce don Allah ta hawa WhatsApp yanzu za ta kira bidiyo call. Asma'u na dariya ta kashe ta shiga bayan ta buɗe data, nan da nan ko sai ga kiran Aisha. Da azama ta ɗauka suna kallon juna. Ihu Aisha ta saki tana hawayen daɗi. Ganin Asma'u zaune a cikin falonta tana hawaye. Sai ke faɗin komai na da iyakar rabin raina. Na kasa yadda wai yau ke ce zaune a ɗakin kanki. Wallahi ban san irin murnar da zan yi ba rabin raina. Ina taya ki murnar shiga sabuwar rayuwa. Allah ya kawo sanadi nan da wata 9. Ta faɗa tana share ƙwalla. Ita ma Asma'u share ƙwalla take tana faɗin wallahi rabin raina ni ma na kasa yarda. Ashe zan ga wannan ranar. Dariya Aisha ta saka kafin ta ce ƙwarai kila ma kin ƙara zama amarya. Ko? Harara ta maka mata kafin ta ce a ban sani ba. Ta faɗa tana dariya. Shewa Aisha ta saka tana faɗin wallahi ƙarya kike, da ganin idonki na san da labari. Asma'u ce ta ce to ai ni ba raguwa ba ce irin ki. Da kika tasa da kika so ki tara wa kanki mutane. Ta faɗa tana dariya. Aisha ta ce ke wai na kyakkyawan mijin naki ne, kin fa san.
Na ga hoton shi a wajen Fawa, tun da na gan shi na san rabin raina ta yi nesa, ba ki da tsara. Asma'u ce ta ce yana ciki ya kwanta ne. Dariya Aisha ta yi kafin ta ce a lalle. Ki ce angon ya gaji, bacci yake yi. Zaginta Asma'u ta yi kafin su ci gaba da waya tana ba ta labarin abin da Hajiya iya da Umma suka dinga cewa sanda Abdullahi ya zo ɗaukanta. Amma bata sanar da ita zuwan su hotel da komai da ya faru ba, domin wannan sirrinta ne ita da Abdullah. Sun da tsawon lokaci kafin su yanke kiran, ita ma Asma'un baccin ne a idanta. Nan kan kujera ta kwanta, nan da nan bacci mai daɗi ya kwashe ta. A can Paris kuwa Wasila hauka ne kaɗai bata yi ba. Ga wayarta ta lalace sanda ta buga ta da ƙasa. Sai da ta fita ta sayo wata wayar, sannan ta kira Momsi ta same ta. Nan ta fashe mata da kuka tana sanar da ita abin da ke faruwa. Cikin tashin hankali Momsi ta ce, na shiga uku ne Kudrat. Yaushe aka yi haka? Wasila na kuka ta shaida mata wajen kwana 3 kenan. Ashar Momsi ta zankara mata kafin ta ce, kuma dan Ubangiji ya kasa kira na ki sanar da ni, to uban me ya zaunar da ke baki dawo mun koma wajen boka ba tun kafin komai ya dagule mana. Wasila na kuka take sanar da Momsi ga abin da ya faru, bata taho ba. A jiya zuciya Momsi ta sauke kafin ta ce, ya ilahi, kai abu duk ya dagule lokaci ɗaya. Ni ma nan ina cikin damuwa domin abbanku ya fara canza min. Kar ki damu, gobe zan yi sammako zuwa wajen boka. Da haka suka rabu da Wasila duka zuciyoyinsu babu daɗi. Duk da Momsi ta tsorata da lalacewar abubuwansu lokaci ɗaya, amma kuma bata karaya ba. Washe gari na yi tema gidan boka sammako, sai dai kuma labarin da ta ji wajen bokan ba mai daɗi ba ne. Domin tana shiga bokan ya saki dariya yana faɗin, ki koma inda kika fito, domin ba ni da abin da zan yi muku. Kun manta sharaɗi na na ce muku kada ku bari ya kwanta da yarinyar nan, amma ba ku ji ba. To komai ya lalace. Ku koma gida ku jira lokacin da za ku amshi sakamakon ku a hannunku, kuma kada ku sake ku bari ku haɗa ido da shi. Duk tsiya kar ku bi shi inda yake, ku dakata ku jira har ya zo inda kuke. In kuka yi gangancin zuwa inda yake za ku tozarta, domin a halin yanzu duka asirin jikinsa ya warware, domin iyayensa sun taimaka wajen karya wasu. Haka kuma yarinyar ita ma ta taimaka wajen karyewar duka sihirin shi, kuma inda yana tare da ita har abada ba sihirin da zai ƙara kama shi. Ya faɗa yana kecewa da wata dariya mai firgitarwa, yana faɗin, ki fita ki bar nan, kuma kar ki yi tunanin zuwa wajen wani bokan. Ba a haɗa aikina da wani. Yin hakan tamkar karɓar magijin lalacewar ku ne da ke da yarki na har abada. Yana faɗa yana wata shakuwa kamar mara hankali. Jikin Hajiya Kudura na rawa ta fashe da kuka tana faɗin, kai mana rai boka, don matsayinka kar ka bari komai ya lalace. Na san za ka iya. Dariya ya saka kafin ya ce, dama kun zauna ne kuna cin duniyarku da tsinke. Kun manta akwai ranar karɓa abin da kuka yi. To kun yi kuskure, ko ni nan da ke gani ni ma ina jiran ƙarshe na ne, domin na san ba zai yi kyau ba. Aljanna kuwa ko ƙamshinta ba za mu ji ba, sai dai don rahama Allah. Ba ku dogara da Allah ba sai da mu, mu kuma sai mu yi amfani da wannan damar mu ƙara da niyyar da ku. Ki fita ki bani waje, kar ki ƙara zuwa inda nake. Ku je ku jira sakamakon ku. Ya faɗa yana dariya. Da gudu Hajiya Kudurar ta fice daga bukkar tana kuka. Saboda tashin hankali bata iya gaya wa Wasila komai ba, kawai ce mata ta yi ta kokarta ta dawo. Akwai matsala. Jin hakan ya sa hankalin Wasila ya tashi, dama gashi ta rame ba ci ba sha sai kuka. Kwana biyu tsakani sai ga Samuel ya kira ta waya yana sanar da ita Jamila da Hafsa suna kwance, dukansu ba lafiya. Rudewa Wasila ta yi kamar ta zauce, Mamsi ta kira ta gaya mata. Jin hakan ya sa ta shirya ta nufi gidan Wasila. Sai dai hankalinta ya tashi na ganin yadda Hafsa ta dawo kamar kwarangwal saboda ciwo. Jamila ma ta je mai ba ta komai sai amai. Cikin tashin hankali Mamsi ta kwashe su sai asibiti. Mamsi su ma ta yi sanda likita ke sanar da ita Hafsat ciwon HIV ƙanjamau ne ya ci jikinta domin ta daɗe da shi. Ita kuma Jamila tana ɗauke da ciki har na tsawon wata 4.
Haka Mamsi ke kuka da ta farfaɗo kamar ranta zai fita, tunaninta shikenan komai ya zo ƙarshe. Komai yana zuwa musu daki-daki. Bata iya sanar Wasila ba, haka aka sallamo su daga asibitin. To me za ta musu? Komai ya faru da su ita ce sila, domin ita ta wargaza rayuwar 'ya'yanta da kanta. Kwana ɗaya da dawo wasu daga asibiti, Alhaji Almaryawu ya kira ta yana masifa, kuma ya ce duk inda take ta dawo gida. Jin muryarsa cikin bala'i ya sa bata tsaya ba, ta koma gida cike da tashin hankali. Ta bar Hafsa su kaɗai cikin halin ciwo. Sai da Wasila ta ƙara sati 2 sannan ta dawo Najeriya bayan an buɗe filayen jirgi. Abin da ta zo ta tarar ya sa jininta ya sake sama. Mamsi ke sanar da ita abin da ke damun su Jamila. Uwa uba kuma ga wani tashin hankalin baban su jiya sai da ya bar ta a kwance saboda duka. Ya ƙwace duka abubuwan da ya mallaka mata. Yanzu haka ma 'yan uwan shi aure za su yi mishi. Ya kori duka 'yan aikin gidan. Ya kulla so ɗin abinci sai ya ga dama yake bata. Ya kulle ta a cikin gida ba ta da halin fita. Ga kuma abin da boka ya sanar da ita. Ihu Wasila ta dinga yi tana faɗin ba zai yiwu ba. Kamar wata zarariya kuka ta yi. Ta koma kamar mahaukaciya. Jamila da ke da dama-dama ce take taya ta kukan. Hafsat ko tana kwance ko iya tashi ba ta yi. Mai imani ba zai iya kallanta ba saboda wasu kuraje da suka feso mata. Ba kyan gani. Wasila bata ji gargaɗin da Mamsi ta mata ba, ta ƙuduriniyar ba za ta zauna rayuwarta ta ƙare ba. Ta san wani boka a hanyar Maiduguri. Nan ta daga sammako washe gari Samuel ya kai ta je tana kuka tana mai bayani. Nan ya ce kar ta damu ta ba da kuɗin aiki ta koma gida. Wannan karan sai Abdullahi ya zama tamkar karanta. Da murna ta zube mai kuɗi kafin ta koma gida. Bakin cikinta ya ragu kuma ba tare da ta sanar da Mamsi ba. Wasila ce ta kira Emeka da Samuel ta turke su kansu sanar da ita ina Abdullahi yake. Nan suka ce ba su sani ba. Kirikiri Emeka ya ki faɗa Wasila. Ta burkice tana tsorata. Tana tsorata cikin dare duk sanda ta tuna Abdallah ya kwanta da yarinyar nan. Haka za ta dinga ihu tana faman fusge-fusge. Paulina kuwa ta gama duka shirinta na barin rayuwa Abdallah. Ta gama da duka kayanta, ta yi alkawarin ta motar da Abdallah ya siya mata ba za ta tafi da ita ba. Ita da Rebecca ne za su koma Lagos. Bayan ta gama rubuta ma Abdallah wasiƙa, ta haɗa da kiɗin gidan da ya siya mata da kiɗin motar shi duka. Sai da suka gama fakin ɗin komai, Rebecca ta fita ta kira musu mai taxi ya kwashe su. Su da kayan Folina ta rufe gidan, darar gidan Abdallah suka nufa. Dan Emeka ya sanar da ita Wasila ta dawo. Tana son kafin ta tafi sai ta sanar da Wasila komai. Ta ji da kunnanta kuma ta sanar da ita ita ce maganinta, tunda ita ba ta da imani. Suna zuwa bakin gate ɗin gidan suka faɗa mai taxi ɗin ya jira su za su shiga gidan nan su fito. Shi kuwa ce ba damuwa, suka shiga suka fito suka shiga. Wannan karan shegen mai gadin bai hana ta shiga ba tunda madan ta dawo. Harara Folina ke sakar mai sanda ya buɗe musu ƙofa suka shiga gidan. Domin da farko ta yi niyyar da ya hana su shiga sai ta nuna mai ta fi shi zama 'yar bariki. Duk da Paulina bata taɓa zuwa gidan ba, amma ta yi mamakin girman gidan Abdullah sosai. Haka dai suka karasa shiga ƙofar da za ta sada su da ƙayataccen falon gidan. Ita da Rebecca, wadda ke sanye da wata fingileliyar riga wacce da kaɗan ta wuce cinyoyinta. Sai gashin attachment wanda ta bazo shi. Ga wani takalmi da ke kafarta. Paulina kuwa tana sanye da wani ƙaramin wando ya matse ta wanda ko cinyarta bai gama rufewa ba. Sai wata riga ba ta da tsawo ko cibiyarta ba ta rufe ba. Irin mai ɗaurewan nan ce ta wajen ciki. Kanta ya sha kitson attachment ƙanana, kafar ta sanye da wani baƙin takalmi. Kamar na masu aikin gona. Fuskar ta babu fara ko kaɗan, don yadda take tafiya ma kaɗai zaka fahimci a shirye take. Wasila na zaune a falo ta zabga uban tagumi. Duk ta rame takwar jale kamar ba Wasila ba. Yau kan nan babu attachment, ainihin gashin ta ne mai kama da hammatar ɗan iska. Ko kwakin ba zai yi ba. Jamila na kwance a ƙasa can gefe tana bin sanyin tiles. Wasila da ta kalle ta sai ta ji kamar da ta yi ta yanka ta saboda bakin ciki. Abin da yake ƙara mata haushi ne yadda Jamilan ke zubar da yawo. Duk ta kazanta falon.
Don ma tana saka Joseph yana gyarawa. Amma abin na ba ta haushi, kuma ta yi ta yi ta sanar da ita wanda ya mata cikin. Amma ta ce ba ta sani ba. Amma Allah ba za ta yarda da iskanci ba, asibiti za ta kai ta zubar da cikin. Hafsa ko tana ɗaki ba ta fitowa saboda yadda cutar ta bayyana a jikinta. Abubuwa 10 da 20 sun yi Wasila yawa. Tana zuba idon ganin Abdullah, amma shiru har yanzu, babu amo babu labari. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo ma lokaci na gaba insha Allah.